أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 21 ga watan Sha'ban, watan takwas, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Life a nan Abuja. A karatunmu ya fara bin hanya don yau insha Allah za mu tashi babi na 30 a cikin babubbukan wannan littafi mai albarka. Kada dai ku manta muna cikin abin da ya shafi sada zumunci. Mun yi magana akan biyayya ga iyaye, yanzu kuma sai magana ta sada zumunci. Fatar Allah mana jagora, Allah ya fahimtar da mu, ya kuma ƙara ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta. Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu birrul aqrabi fal aqrab. Al aqrab nan da yake cewa al aqrab shine makusanci. Al aqrab fal aqrab. Yace nan haddathna Haywatu ibn Shuraih qala haddathna Baqiya an Bahir an Khalid ibn Ma'adan an al-Miqdad ibn Ma'ad Karib annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna Allah yusikum bi ummahatikum thumma yusikum bi ummahatikum thumma yusikum bi abaikum thumma yusikum bil aqrabi fal aqrab. Wannan hadisi wanda Imam Ibn Majah shi ma ya kawo wannan hadisi a cikin littafin shi na Sunan Ibn Majah, kuma ya kawo shi a Babul Adab, wanda Imam Al-Bukhari yake cewa wannan Haiwa ya ba mu labari bin Shuraihin, shi kuma ya ce Baqiya daga Bahir daga Khalid ibn Ma'adan daga Miqdad ibn Ma'adi Karib. Shi wannan Miqdad ya ce ya ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa Allah yana muku wasicci, Allah yana muku wasicci bi ummahatikum, da iyayenku. Ummahat nan su ne iyaye mata. Summa yusikum bi ummahatikum, har wa yau dai Allah madaukakin sarki yana muku wasicci da iyayenku. Kun gani? Nan so nawa aka faɗa? Ehen, sau biyu. Ibn Hajar ya kawo cewa ga ta ruwaya a cikin Fathul Bari yake cewa nan wasiya uku ce Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Ibn Kasir, Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo Abin nan so uku ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan. Mun gane ko? Ehem. To nan kun ga kamar dai da ya zo a cikin hadisi can da wani sahabi ke tambaya, ya Rasulullah, wanda ya fi cincinta in wa biyayya? Yace ummuk. Yace sannan wa? Yace sannan ummuk. Sannan wa? Yace sannan ummuk. Kun ga wannan dai duka wasiya ne da kyautatawa. Wannan waye da Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari, da wadda Ibn Kasir ya kawo a cikin littafin shi Tafsir al-Qur'an al-Azim, suna ƙarfafa waccan ruwaya. Sai kan nuna muhimmanci na iyaye. Amma wannan ruwaya wadda ka gaya muku Ibn Majah ya kawo da Imam Ahmad da Hakim. Al-Hakim fil Mustadrak ya kawo wannan. Mustadrak ala sahihai duka wannan ruwaya ya kawo wadda shi Imam al-Bukhari ya kawo a cikin wannan Adabul Mufrad. To hadisi dai ya ingantacce ne, ya inganta. To nan wasiya da iyaye na biyayya da su da kyautata musu. Can da muka kawo wannan hadisi a farko farko, mun ji cewa bayanan da malamai suka yi na me yasa aka ƙaddamar da iyaye. Na farko shine iya uwa ita ta fi abin nan tsananin haƙƙi fiye da mahaifi, wanda idan ma za a kasa shi to sai ta ɗauki kashi uku a waccan ruwaya, sannan uba ya zo abin nan na huɗu. A wannan ruwaya sai ta ɗauki kashi biyu, sannan me, sannan uba ya zo na uku. Har wa yau cikin nuna muhimmancinta, saboda mata suna da ban tausayi fiye da maza. An fi zaton uba ya nemi, uwa ta nemi agaji da tallafi na ɗa fiye da uba. Kun gane ko? Saboda uba za ka ga cewa ko dai yana da wasu hanyoyi ko yana da wasu ‘ya'ya, amma uwa wayannan ‘ya'yan dai nata ɗin su ne nata, amma shi uba yana ƙila yana da wasu ‘ya'ya wanda wani gefe daban, ko yana da wasu hanyoyi wanda suka yi na uba, na uwa. Don haka uwa ko a abin da yake zuwa ya dawo, za mu ga uwa ta fi tsananin haƙƙi. Mun gane ko? Da irin yadda ita uwat ta abin nan ya zan uwa take na wajen tausayawa da goyon ciki, bayan goyon ciki in an haihu wahalar bata ƙare ba, shayarwa, tarbiyya, kai kan gashi nan yadda iyaye suke fama. Mun gani inda in mutum ne bai iya wannan, in ma kana da wani ɗaki sai ka tafi ka bar ta da yaro abin nan, ƙila ta kwana da kwanaki bata samu bacci ba. Don haka kaga wannan cikin hikima ta musulunci, ko kaɗan daga cikin hikima ta fara ƙaddamar da iyaye mata akan iyaye abin nan maza. Namiji ba a raina da abin nan nashi ba, saboda da uwar da yaron duk shi yake ɗauke da su. Mun gane ko? Ita kuma uwar ta yaron sai aka ce ita kuma ta yi mashi biyayya fiye da kowa duniya. Ko ba haka ba? To kaga kenan shi a ƙarshe dai duka abin zai koma ma. Don haka babu cin karo tsakanin biyayyar uwa da ta uba. Mun gane? Inhin kowa yana da nashi matsayi da Allah ya bashi. Kuma wannan shi zai nuna mana cewa irin yanzu da zamani ya kawo irin yara su zo su ɗoka, riƙa ɗaukar side ko na gehen uba ko na gehen uwa, ko uwa ta riƙa hore ma yaranta kunne domin su koma gehenta sai a haɗe ma uban kai. Wannan ba alheri ba ne, saboda a zuwa gaba idan ya zamo shi ‘ya'yan naki suna saɓa ma uban, suna musguna mashi, na farko da ba za su yi albarka ba. Sannan ke sanya wani bango, wata kariya tsakanin yara da ubansu, su ubansu ne, ke kuma mijinki ne. In ma akwai wani abu na rikici, kada ki yi ƙoƙari ki sa ‘ya'yan. Wannan ya kamata iyaye mata su kula da wannan matsala. So da yawa muna samun complaint daban-daban Na sai ka ga uwa ta jaye yaran sun yi forming ɗin wani force against shi baban. Tana halaka su ne, ba ta shirya musu abin nan ba. Muka abin da muka san iyaye a can da, in ma akwai rikici ba su bari a sani. Su gama duk abubuwan da suke yi ba su bari 'ya'yansu su sani. Amma yanzu sai ka gani uwa ta forming ɗin wani force wanda za su riƙa musguna ma uban bisa ga ba haka ya kamata ba. Kowa matsayin shi daban. Ke ma kina son yaran ki su yi albarka, kina son a ce suna da biyayya ga ubansu, ko ba haka ba? Abin da ya kamata iyaye mata su gane, wannan matsalolin ki daban, matsalolin abin nan yaran ki daban. To don haka nan wannan hadisi kun ga ya abin nan fifita iyaye mata, ya ce summa yusikum bi abaikum. Haka yau annabi Allah madaukakin sarki yana muku wasicci da me? Da iyayenku, iyayenku maza kenan bayan iyaye mata. Summa yusikum, sannan Allah yana muku wasicci bil aqrab fal aqrab. Na'am, mafi kusanci ya tafi? Na'am, mafi kusanci fal aqrab, mafi kusanci kenan. Yanzu ka gani uwa ita tafi kusanci, sannan me? Sannan uba, sannan fal aqrab, mafi kusanci. Nan ba a ce mafi kusanci na an kai aka faɗe shi specifically ba. Yana yiwa za a samu situation wani lokaci a zuri'a ku nan ƙanin babanka ne fi kusanci da kai, shina nan raye. Wani lokaci yayanka, kana da yaya, ko ba haka ba? Wani lokaci ƙanin mamarka. To don haka a kowane situation, kowane formation na family zaka samu wanda ya fi kusanci. Kun gane ko? To don haka dai yanzu duk wanda ya fi kusanci gare ka ya fi ka sadar mashi zumunci fiye da wanda bai abin nan, wanda ba shi ba. Kun gane ko? To in ma kyautatawa ne, to kasancewa ga kyautatawa da mi da mi da sauransu. Saboda wajen haƙƙoƙi, idan haƙƙoƙi suka taso na biyan wasu, na biyan diyya ne, na wasu muhimmanci ne, duka mafi kusanci ake abin nan fiye da wanda yake nesa. Don haka ko wajen kyautatawa, algunmi bil gunm. Don haka in ka ci kana amfanuwa da mutum, shi ma in wahala ta zo shi ma zai fi kowa ɗaukar wannan wahala fiye da kai. Don haka wannan kenan ga abin da duka yana cikin sada zumunci da ya kamata mu kula da shi. Na'am.
Wannan ɗin nan
Na'am. Eh.
bil aqrab fal aqrab.
Eh.
Wani lokaci akan samu tsakanin ƴan uwan iyaye da iyaye sai gaba.
Na'am.
Misali sai ka ji wani a ce, kamar misali, akwai wanda zai ce baban shi ko mahaifiyarsa ba ta so ya je gidan ƴan uwansa ko ƴan uwansa, duk da suna da kusanci. Kai za ka so kila ka sada wannan zumuncin ko dan ka daidaita tsakaninsu kuma ka sada wannan zumunci. Idan ba a sada musu da zumunci ba, yana cikin abubuwa na laifi da aka yi.
Sosai kuwa, ai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Uba ne ko uwa ce kada ka je wajen wani, baya halatta kai mashi biyayya. Saboda wannan is beyond al'amarin shi. Allah ya ce ayi, ba abin nan ne nashi ba. Mun gane ko? Sada zumuncin ka daban. Akwai wasu ke the same matsala ke gaya min ubansu wasu ta ce idan suka je gidan wani za ta tsine musu. To ma nace ku tsinuwar ba za ta hau ku ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya roƙi Allah cikin wuraren da ake karɓa addu'a, lalle Allah zai karɓa mashi. Sai dai in mutum ya roƙi Allah da saɓo ko bil qati'a, kaga da lafazi, saɓon wani abu ko kuma yanke zumunci. To don haka ashe kenan ko uwa ta yi addu'a domin ɗanta yanke zumunci, Allah ba zai karɓa ba. Mun gane ko? Don haka wannan kuskure ne, sai ya je iyaka dai ya sai da zai yi mata ta hikima, amma dai lalle kada shi yarda da abin nan. Ɗan uwan shi wanda suke abban shi, kun gane ko? Mahi yawa uwa tana cewa kakka je wajen wa'annan. Kun gane ko jama'a ko? Su ƴaƴa ne, Waɗanda ya kamata ya su ɗinke kansu. Mun gane ko? So da yawa zaka ga waɗanda suke abin irin gida da aka samu tarbiyya wanda ba su bari influence na iyaye mata ba, ko kuma su matan sun yi har abin nan na hankali su bari yayi tasiri ba tsakanin 'ya'yan, sai ka kasa gano waɗannan abin nan abin ga li'abbai ne ba wasu guda ba. Su da yawa alhamdulillah, wata rana idan muka je wasu gidaje musamman raba gado, wallahi akwai waɗanda na yi shekara 20 da sanin su, amma ban san bambancin su ba, sai dai da aka zo wajen raba gado for the abin nan, sannan zaka iya gano waɗannan ƴan ɗaki haka idan duk an haɗe. Wasu ma ƴan ɗaki ɗaya ɗin ba su yi kama da juna ba irin yadda ƴan wani ɗaki suka yi kama da juna. Kaga zama yayi kyau. Allah ya sa mu dace. To mu tafi gaba. حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا الخزرج بن عثمان أبو الخطاب السعدي قال أخبرنا أبو أيوب سليمان مولى عثمان بن عفان قال جاءنا أبو هريرة عشية الخميس ليلة الجمعة فقال: أحرج على كل قاطع رحم لما قام من عندنا، فلم يقم أحد حتى قال ثلاثا. فأتى فتى عمة له قد سرمها منذ سنتين، فدخل عليها فقالت له: يا ابن أخي، ما جاء بك؟ قال: سمعت أبا هريرة يقول كذا وكذا. قالت: ارجع إليه فسله لما قال ذاك. قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة، فلا يقبل عمل قاطع رحم. Wannan hadisi da cewa nan mala ya kawo akan cewa za'ifi ne, ma ma'anar shi sahiha. Yake cewa Muhammad ibn Isma'il ya ba mu labari, shi kuma ya ce Hazraj ibn Usman Abul Khattab Sa'adi ya ba mu labari. Shi kuma Al-Khazraj ibn Usman wanda ake wa kunya da Abul Khattab Sa'adi ya ce Abu Ayyuba ɗantaccen bawan Sayyidina Usman ibn Affana ya ba mu labari. Mun gani shi kuma ƙala ya ce shi wannan Abu Ayyuba ɗin nan Suleiman ɗantaccen bawan Sayyidina Usman yake cewa wata rana Sayyidina Abu Huraira ya zo mana ashiyatul Khamis. Mun gane ko? Ran Alhamis da marece. Ashiyata Alhamis. Suka ce nan ana iya ɗauka ashiya marece tun bayan zawali. Mun gane ko? Har lokacin dare. Ga wani ƙauli na lugha, in aka ce ashiya shine a bayan sallar la'asar. Kun ji ƙauli na biyu? Na uku shine da dare ya shiga. Na huɗu shine bayan sallar isha'i. Kun gane jama'a? To ƙauli biyu ɗin nan na ƙarshe su ne suka fi inganci. Kun gane? Shine bayan sallah magariba da dare ya abin ga ya fara, da bayan sallar isha'i. Saboda ko babu komi, wa'annan lokaci shi ake ce ma lokacin asha, lokacin da ake abin nan, kun ga dan shi ne aka samu wa sallar isha'i da wannan suna. Mun gane ko? Isha ake ce magariba kuma da isha'i isha'ain. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, rana ta faɗi, ehen, lokacin da ke cin abincin dare. Kun gane jama'a? To ya ce sayyidina Abu Huraira ya zo muna wannan lokaci, kai ka yana so ya ce ba lokacin safe ya zo ba. Kun gane? Ba lokacin safe ya zo ba. Dan shi ƙara fassara ma ka gane ranar, ya ce a yoce ya ce ashiyatul hamis, ra Alhamis da maraice ko? Sai ya ce ma lailatul jumu'ati, daren juma'a. To kaga wannan shi ya fassara ma ƙarara, shi kuma daren juma'a, dare wanda ya zo kafin abin nan, kaga ai sai maraice yayi. Kun gane? Don haka wannan yana cikin abubuwan da malamai ke cewa Dare yana zuwa kafin ranar. Yanzu an ka ce daren Juma'a, ran Alhamis, ba Juma'a da daddare ba. In dai kun gane ko? Ba Juma'a da daddare ba. Kun gane dan shi ne akwai magana ƙwarai tsakanin shi dare ke zuwa before ko after. Kun gane yanzu idan aka ce Ramadana, kun gane ko? In aka ga wata yanzu sai a ce daren 1 ga wata. Kun gane ko? Daren sallah. Kun gane shine aka ce mata turanci Eve ko? Ehen, to wannan kenan. To ya zo muna wannan ranar, waton cikin hikimar da yasa masu ruwaya suke faɗin wannan don abin nan daf'i, abin da ce daf'i, ƙarin tabbaci da gano cewa mutum yana sane kamar yana kallon wannan lokacin wannan episode ɗin da ya faru. To don haka shi Sayyidina Abu Huraira ya zo musu, in ji shi Abu Ayyub, shi wannan Sulaiman ɗin. Faƙala sai Sayyidina Abu Huraira yake cewa uharriju ala kulli qati'ir rahim. Mun gane ko? Yanzu zan takura ma duk wani wanda yake abin nan a yanke zumunci, zan takura mashi. Lama qama indina, lalle ya tashi daga nan ya fita. Kun gane ko? Zan takura ma duk wani mai sadar da yanke zumunci. Kun ga wannan shi Sayyidina Abu Huraira matsayin malami yake, matsayin mutum ne mai darajar, wanda yake da daraja. To wannan ya zo ya samu tabi'ai, mun gane ko? Wanda dukkansu da yawa daga cikinsu ɗaliban shi ne. Allahu alam, yana yawan an kai mashi koke, kun gane ko? Na wani wanda bai sadar da zumunci. To cikin hikima ce sai ya zo ya haka ya ba da tsoro. Ya ce lallai zan takura ma duk wani mai abin ne, duk wanda ya san yana bai sadar da zumunci ya tashi daga nan, ya tafi ya ba mu wuri. Ya faɗi haka, falam yaqum ahadun hatta qala salasan. Ba kun gane, ba wanda ya tashi har ya faɗi wannan sau uku. Ana haka fa atafatan, sai wani yaro, wani saurayi daga cikin wayanda ya samu ya zo ma ammatan lahu, wata gwaggon shi, ƴar uwar baban shi kenan, ita ce amma. In ka ce khala, ƴar uwar uwa, amma ƴar uwar uba. Ya zo mata kada sarama ha munzu sanatain. Kun gane ko? Ya ƙyale ta, sarama shine taraka ha. Ya ƙyale ta, bai zuwa wajen ta, ba ruwan shi da ita. Kun gane ko? Tun shekara 2 da suka wuce. Fa da khala alaiha, sai shigo gidanta. Fa qalat lahu, sai ta ce ma ibn akhi, ya kai dan dan uwana, ma ja abik, yau kuma me ya zo da kai? Kun gane ko? Da ta yi mamaki, shekara 2 ana gari guda, kila ma unguwa ɗaya. Kala ce sami'tu Aba Huraira yaqulu kaza wa kaza. Dalili kuma tsoro na ji, saboda na ji Sayyidina Abu Huraira yana cewa kaza da kaza. Kun gane ko? Kala sai ta ce mashi irje ilaihi, koma wajen Abu Huraira fasalu, ka tambaye shi lima qala zaka, saboda me ya faɗi wannan. Kun gane ko? Kala ta ya ce dalilin da yasa ya faɗi wannan, wace magana kenan, magana da ya gaya musu, ya ce to ba wai ya faɗi ne saboda kanshi ba. Yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa inna amala bani adama, aikin dan ƴaƴan Adamu kenan mutane, tu'radu ala Allah, ana displaying din su, a nuna su gaban Allah tabaraka ta'ala mai girma da ɗaukaka, ashiyata kulli khamis lailatul juma'a, daren kowace abin nan Alhamis, daren kowace juma'a. Fala yuqbalu amala qati rahimin, amma ba a karɓar aikin wanda yake yanke zumunta. Sai abin nan sai a ce a ƙyale shi. Kun gane ko? Mun ga can ga wata ruwaya aka ce shi kuma ranar juma'a tuftahu abwabul jannati yawmul isnin wal khamis, ana buɗe su kuma ƙofofin abin nan aljanna ranar abin nan Alhamis, ranar juma'a da ranar Litinin. Muna ji ko? Ranar Litinin da ranar Alhamis.
Sai Allah ya gafara da duk wanda bai shirka da Allah, bai haɗa Allah da kowa ba, sai wanda su kuma akwai rikici tsakanin su, suna, kun gane ko, suna gaba. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce a bar su hatta yasaliha, sai sun shirya da juna, sai sun shirya da juna. To kun ga wannan babu cin karo tsakanin hadisan biyu. Wannan display ake yi, Allah ya gani ayyukan mutane. Su kuma wancan buɗe ƙofa ake yi, wato duk wanda ya mutu wannan ka gani akwai matsala tsakanin ran Litinin da me ran Litinin da Juma'a. Shi kuma wannan ran Alhamis din, ai a ce ko da yaushe duk rana a buɗa ranar Alhamis Allah ya duba aikin ka ga cewa har yanzu ga rashin sada zumunci ka, kaga akwai matsala. Mun gani? Don haka wannan show you that cewa yanke zumunci ba ƙaramin musiba ba ne. Yana cikin ma manyan kaba'ir. Dan duk abin da Abdullahi ibn Abbas yake cewa duk abin da aka faɗi wani babban laifi ko azaba ko uquba ko ƙyacewa, to ya nuna cewa babban laifi ne. Allah ya tsare mu. حدثنا محمد بن عمران بن أبي ليلى قال حدثنا أيوب بن جابر الحنفي عن آدم بن علي عن ابن عمر ما أنفق الرجل على نفسه وأهله يحتسبها إلا أجره الله تعالى فيها. وابدأ بمن تقول، فإن كان فضلا فالأقرب فالأقرب الأقرب، وإن كان فضلا فناول. Wannan hadisi na Muhammad ibn Imran, Imam Bukhari cewa Muhammad ibn Imran ya ba mu labari, shi wani Muhammad ibn Imran ibn Abi Laila, shi kuma yake cewa Ayyub ibn Jabir al-Hanafi ya ba mu labari daga Adam bin Ali daga Abdullah Ibn Umar. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da mutum ya ciyar a kan shi da iyalin shi, kan mutum ya ci ma kan shi da iyalin shi, kun gane ko, kada rayuwarka tana so saboda tsabagen mako ka ƙi ci, baka ci baka bari a ci. Kun gane ko? Sai akwai wanda haka nan fa. Eh eh mhm yana da gidaje da yawa, iyaka sai dai riƙa cin shinkafa da wake. Kun gane ko? To duk eh eh a ga ai malam mai kuɗi ana ci don fashion, amma ya zama shine kawai abin da naka, kuma kana da mai kuɗi, kana mai kuɗi, a bai kamata kana ana ci wa dan wata rana dan ɗebe a biga, amma in za ka yi a canza. To ya ci ma ya zama duk abin da mutum ya ciyar a kan shi da iyalin shi, kuma yana neman lada wajen Allah, to lalle Allah zai bashi lada. Kaga ashe ko mutum ya ci ma kanshi, Allah zai bashi lada. Ka gani da kanka. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa nafaqatu rajul ala ahlihi sadaqa. Mutum ya ciyar da ciyarwar da ya kawa iyalin shi matsayin sadaka take. Matsayin me? Matsayin sadaka. To yanzu kaga wannan ruwaya hakkan ka ma, kun gani ko, hakkan ka ka ciyar ma, ka ji ma kanka abin nan daɗi, sadaka ne. Kun gane ko? Wannan ruwaya ta hadisin da'ifa ce, amma akwai hadisai da yawa wanda suke inganta da wayanda suke akan wannan ma'ana. Mun gane ko? To nan sannan Annabi ya ce wabda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukan nauyi. Kun ga? Ce ko da ruwaya bata inganta ba, akwai hadisai da yawa suke bakin wannan ɗaya bayan ɗaya. Wannan hadisi sai da tuna Aisha kenan. Ta ce ya Rasulullah, ina da wanda zan ba abin nan, ina son in sadaka, kuma ga mutane da yawa talakawa. Nabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wanda ya kusa gare ki. Kun gane ko? Kuma akwai riwaya ta bi man ta'ul, wanda ya kake ɗaukar nauyi, kada wani yana can nesa. Za ka samu wani mutum dan maraba da unguwa, gidan shi ana wahala dan a ce shi yana abin nan, amma sai ta ya kama ba mutane waje. Bai iya abin nan, sai ya ba wasu waɗanda ba nauyin su bai haukan shi ba, wanda ga nauyin shi ya fara da shi, amma sai ya bar shi, bai san fiqhul aulawiyat. Eh, inuwa gigin ya ko ita jayewa take yi. Eh, na nesa ke sha. To ka gani, to ba a son mutum ya zama haka. Kun gani? Haka wannan shi zai kawo maganar mu na jama'a irin wannan Sanin priority. Priority. A waton ga musulunci ya yi considering ɗin sanin abin da ya yi muhimmanci, sannan mai kama wanda ya muhimmanci, sannan abu wanda lokacin shi yana wucewa da wanda lokacin shi bai wucewa. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a koda yaushe yanzu ka duba kafara wadda shaharaini mutatabi'aini mutum zai yi. In yanzu ka aje azumin nan na wata 2 wajen kafara, ba wani dalili kace ka tsaya ka huta, ba rashin lafiya ba wani abin nan ba, me duka sun zube. Amma duk da muhimmancin azumin kafara, yanzu kana azumin kafara, idan Ramadana ya zo dole ka aje shi, kai me ka yi azumin watan Ramadana. Baka cewa to ai yanzu bari ka jinkirta Ramadana tunda dai ga wannan lalura ce. Kiran sallah, kana karatu Alƙur'ani, ladan ya zo yana kiran sallah, aka ce ka aje karatu Alƙur'ani ka bi ladan da kiran sallah. Ba dan kiran sallah ya kai muhimmancin karatu Alƙur'ani, ina, saboda shi wannan mai lokaci ne, da an gama kiran sallah na sai dai wani. Shi kuma karatu Alƙur'ani duk sauran lokacin ka kana iya yi. To shi ya kamata mu fahimci priority, fiqhul awlawiyat, understanding the abin nan na yadda ake iya abin nan aza komi wajen da ya kamata. Yanzu kun ga wannan kwanan nan an zo ana ta magana akan zuwa hajji ɗin nan da umra da abin nan, kun gane ko? Da ko abin nan sponsoring ɗin karatuttuka da sauransu. Tsakani da Allah yana magana muhimmanci a wannan situation da muke ciki. Ciyarwa ya fi sponsoring ɗin karatun tafsiri ko mun gane? Ni dai to me. Saboda karatun tafsiri yanzu a Abuja ne ko mi duk dai ga na musulmi, ba za ka yi tafiyar da ta kai kilomita ba ka samu wani wurin da za ka shiga ka saurari tafsiri ba. In ma ba abin nan mai waya, a YouTube ne, a Facebook ne, ana karatu, duk karatun wanda kake son ka ji gashi nan a YouTube live ka saurara. Mun gani? To amma idan muka ɗauka na wannan misali, ka yi sponsoring ɗin karatu miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3. A wanda wannan miliyan 1, miliyan abin nan, sai ka ɗauki abin nan mutane waɗanda za ka tasiri a rayuwarsu a cikin miliyan 3 ɗin nan za su kai 50 ko 100. Irin wannan wahalar da ake, duk wanda ke shiga ya san cikin abin nan a garuruwa ko a nan Abuja, ga mutane irin yadda suka shiga hali na baɗala saboda tsananin talauci. A kwanan baya, last week, akwai malamai biyu da suka yi karatu a Annur. Guda ya ɗauki wannan ra'ayi, ya ce shi tsakanin shi da Allah wannan shi ne ra'ayi. Shi kuma guda irin tattauna da ake ce ga abin nan. Ni gaskiya ina tare da shi tun kafin ma shi ne dama na yi karatu na akan wannan. Mun gane ko? Mu jaye duk wani abu na daban, mun gane ko? Amma magana gaskiya, a irin hali da ake ciki, shin yunwa har fa tana sa a ɗauke wasu hukunci, a yi suspending ɗin wani hukunci saboda tsananin abin nan. Mun gani irin yanayi da ake ciki. Da za a rage wa'annan abubuwa, da cewa su wa'anda suke cewa lallai wancan ya yi muhimmanci ce da rayuwa ruhi ya fi abin nan. Ai ba ya ce kada a tsaya ga karatu. Karatu bai tsayawa. The whole year around duka malamanmu in wani bai da darasi ɗaya a sati yana da biyu, wani uku, wani biyar, wani the whole abin ga kila rana guda ɗaya ke da ita ta huta. Wani ke bani statistics na malamai a nan Abuja kawai, nan da ake cewa babu malamai. Malami 2,000. Yes. Malami 2,000. Can you imagine? Ah, kana mamaki wannan yanzu a life camp kawai malami nawa muke da shi? Tsakanin mai karanta su wanda aka san da abin nan. Ka gani? A life camp kawai. Eh? Ka je masallacin Bega. Kowane masallaci da muke da shi aƙalla akwai malami biyu zuwa uku da suke tsayayyu.
A nan garin Abuja kawai. Ina ka je Kuje? Gwagwalada, Kwali, Karshi, ko ba haka ba? To kaga a Abuja kawai. To Kano fa, in dai har Abuja na samun 2,000, to Kano baka san ko dubu nawa zaka ciwa ba. Eh, Sokoto, Zamfara, ka gani? To ashe kenan ba ce kada a yi sponsor, yana da muhimmanci wallahi. Kuma wannan shi yasa ka samu wayewa ta karatu, jahilci da ba ya raganta. Kuma waɗannan waɗanda suke son su yi baɗala ya zama ana attacking ɗinsu, tasirin su da a ce babu karatuttukan nan da tasirin su ba a san inda ya kai ba. Amma dai ni a my humble opinion, abin da ke gani duk da wannan muhimmanci ya kamata a ba da. Da mutanenmu kowa na yin abin da ya kamata. Mutum in mutum guda kake iya ƙara abinci kwano guda ka ba da, mutane suna cikin wahala zai fi. To wannan dai hadisin idan kuka duba ko shi yana magana ne akan sanin priority, me yafi, ba wai dan wancan bai da muhimmanci, wallahi shi na da muhimmanci ƙwarai gaske, amma ka san yadda zaka yi aza komi yadda ya kamata. Kun gane ko? Musulunci ya zo da wannan da komai. To nan kaga nan annabi ya ce bayan wanda kake abin sai ko shi fa in kana fadlan fal aqrab al aqrab, in kana da ƙari akan abincinka, abin da kake da shi, to mafi kusanci sannan mafi kusanci. Wa in kana fadlan, in kana da ƙari kuma akan abincin da kake da shi, to fanawil, a sai ka miƙa ma wani wanda kake so. Kun gane ko? Sai abin ya buɗe. Kun gane ko jama'a ko? Kada ya zan ƴan uwanka na jini suna ci suna wahala, kai kuma ka zo nan kana sadaka. Kun gane ko? Kana ba abin, a'a, fara da su wancan. In ya abin nan fanawil sai ka buɗe, ka yi expanding ɗin ciyarwar taka. Kun gani? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Za mu iya ƙara kun bar tambayar har mu gama, eh? Za mu iya ƙara hadisi ɗaya ko? Ko to. Babu la tanzilu rahmati ala qaumin fihim qati'u rahimi. Babi wanda yake magana rahama ba ta sauka akan mutanen da a cikinsu akwai mai sadar da mai yanke zumunci. Kun gane ko? Kaga kenan wannan sai ya shahi wasu. Ashe kenan in kuka san wanda bai abin nan bai sadar da zumunci, ya kamata kuma ku je ku mashi nasiha. Kun ga abin da Sayyidina Abu Hurairah yake nan. Ya san ciki akwai wannan, akwai wanda ya tsoratar da shi. To in aka san mutum bai shiri da ƴan uwan shi, ko irin nan Abuja kila wani bai zuwa gida ba a sani ba. In abin da ai shiga tsakani, ai yana cikin hakki a je a shiga shi da ƴan uwan shi.
Wasu taurin kai ne da su.
Eh to suna da taurin kai, amma kamar da ka sani fa kowa akwai wanda ke jin magana shi. Duk yadda ka abin nan, yanzu an ka zo sulhu, shin ka san duk taurin wani abin nan ruwa kwance ne ga wani? Akwai yadda ake mai magana. Sai ka ɗauka kamar ba shi ba. Kuma ba lallai wai yana saman mutum ba. Wani wata daraja ce yake da shi, eh, wani abu ne da ka taɓa mashi. Wani a'a kawai mutunci ne. Wani ma ɗan shi ke mashi magana, ta ɗan shi ake samu. Wani matar shi. Kai kan ka san duk yadda mutum yake juyayye, ka gane ake cewa bai magantuwa. To akwai wanda zai yi mashi magana. Ai wajen sulhu haka ake yi. Kun gani? Ka zo na eh to ga Fir'auna, ka gani? To don haka kowa fa, kun gane ko? A yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani abin ga ke da kiyawa da shi ba, amma dai saboda darajar da ke da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani abu ya zo mutane ba su iya son su yi mashi magana saboda daraja ta Annabi. Amma da aka zo ana son a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai an ce ai mai Osama bin Zaid. Kun gani? Annabi yana ji da shi. To kun ga su Sayyidina Abubakar, ga su Sayyidina Umar, ba dai ba su yi mashi magana, amma shi wannan tausayin Sai yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana saurara mishi. Wani lokaci yanzu ko yara a gida sai ka gani ai sai su iza ƙaramin ƙanin na san ba za a buge shi ba, kuma za a saurare shi, ce a sai muna kaza, kuma a sai. Amma in su ne fa ko kallon su ba a yi. Kun gani? To saboda wani tausayin da aka zo sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan ya raka a biyu ya sallama. Kowa bai son shi kamar shiga dai ya shi shige. Yace abin nan tunda kai ba kullum kake zuwa ba, yana yiwuwa an saukar da wahayi baka nan, ko kuma ko ba haka ba, kowa yana gudun shi shige. Kai ko yanzu da ka san dai wahayi al-yawma akmaltu lakum dinakum musulunci, in yanzu an ka rage sallah tsoro kake ji ka faɗa. Na ga da ka faɗa a ce kada Allah ji Allah matsalolin shi na rayuwa ya zo yana son a ɓata min sallah, sai kai shiru jiran haka wani ya ce abin nan. To haka aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya raka'a biyu, mai raka'a huɗu ya sallama, kowa ya shiru sai Zulyadain. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan mashi abin nan wasa haka, raha, yana mashi raha. Sai ce anuqisatis sala am nasita ya Rasulullah, ya manzon Allah, shin wai sallar na rage ta an kai ko kuma mantuwa kai? Sai ya ce ma nuqisatis sala wa ma nasit, ba a rage sallah ba kuma ba mantuwa ne ba. Kun ga shi abin da as far as Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani, kuma wannan shine daidai. Saboda me? Saboda bai yiwa ya san ragewa ya sallama. Don haka based on his own knowledge shi me ya gama sallah. Sai ce labudda min ahadi ma Annabi an yi ɗaya daga cikin su ya faru. Wala ɗaya ko dai rage ta an kai ko biyu. Kun ga a waƙe ce ma Annabi haka? Eh, in ba irin su zalle dai ba. Kun gane ko? Ta ko ga sarki a ana samun wanda zai iya faɗa ma sarki kai tsaye. Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a sadaka Zulyadain, abin da Zulyadain ya faɗa haka ne? Suka ce na'am ya Rasulullah, haka ne. Annabi ya tashi ya kawo kabiya abin nan. To kaga wannan shi nan ashe idan akwai mai yanke zumunci jama'a, lalle wajibi ne a je a same shi a yi mashi me? A yi mashi nasiha. Ce mai ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata. In gida ne a yi appointing ɗin wasu su zo su shirya shi, saboda yana cikin musiba, kuma ba ku son ɗan uwanku ya zama yana cikin wannan musiba. To ne yake cewa haddathana Ubaydullah ibn Musa qala akhbarana Sulaiman ibn Abu Idamin qala sami'tu Abdullah ibn Abi Awfa, shine ko yaqulu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna rahma, haqiqa rahma la tanzil, ba ta sauka ala qaumin ga mutane fihim qati' rahim. Wannan hadisi da'if ne akan mutanen da suke me suke abin nan, akwai cikin su akwai wanda ke yanke zumunta. Lallai dai wata abin nan wani musiba saboda yana iya samun ka, saboda Allah ya gaya mana cewa wata qu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitina wadda in ta zo ba wanda suka abi gade za ta shawa, lai wannan ya shawa ka. Mun gani? To don haka ashe kenan kada ka ce wa iya da kanka hadisin malam Bahaushe. A'a, lalle kai iyakacin ƙoƙarin abin da yafi ƙarfin ka wannan ka kai me? Eh, gani ko? To Allah ya sa mu dace. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi. Kuskure Allah ya sha cikin zukata ya gafarta mana. Ina ganin sai mu sa alama nan, sai mu dakata a nan, sai in Allah ya ja kwanan mu a bayan sallah insha Allah za mu je hutu daga wannan karatun, za mu je hutun azumi insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.